Bari mu koma baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A auren mu da Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu fara ɗaya group ɗin suna ke kira su can baya, amma wani group ɗin zan fara a nan kuma za a ɗan zauna. Auren farko da za a fara yanzu, wannan zai fara gabatarwa shine auren Aisha Ibrahim Disina, wanda Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo shi zai auren da ita. Wanda kuma zai karɓi auren, wanda zai aure ta kuma shine Bashir Tahiru, wanda kuma zai karɓa masa auren shine Alhaji Umar Mala, wanda duka su ga sunan. Wannan
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ai ma ke ba
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله
ya kawo ya kawo su kawai na gaba.
من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم وأجارنا من النار. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Kamar yadda kuka ji dai daga wajen shi sakataren da suna yake wajensa, za mu fara ɗaura aure ne na abin da Aisha da Bashir Tahir, wanda yake ga wali da kuma ainihin wakilin mai karɓa. Za mu fara da babban malamin wanda ya yi tattaki daga Kano musamman ya zo don ya aurar mana da wannan ya ta ita ce Dr. Sani Rijiyar Lemo.
200 ne.
الحمد لله رب العالمين.
Ana ba ka ɗan tsawa ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا
Na ji wani karatun da kai na amma mun yi haka.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Imam Muhammad Suleiman Abu Suleiman. Ni ne wakilin Bashir Tahir. Ya wakilta ni in zo nema mashi auren Aisha Ibrahim Disina a wajen waliyinta Farfesa Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo bisa ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadaki ₦200,000 ma biya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Muhammad Sani Umar, kuma ni ne waliyin Aisha Ibrahim Sina. Na aurar da ita ga Bashir Dahiru bisa sadaki 200,000, sun kuma bayar sun kuma amince.
Ni Muhammad Suleiman Abu Suleiman na karɓa ma shi Bashir Tahir wannan aure bisa ga sunnarsa, sannan kuma bayyana mashi bisa dokokin da addinin musulunci ya ɗora kai. Allah ya sa albarka.
Jama'a, wannan aure ne kamar da kuka ji siga daga bakin magabatan ma'auratan. Wato Aisha ta zanto matar Bashir Tahir daga halin yanzu. Muna roƙon Allah ya sa mata ce tun daga duniya har zuwa kiyama. Sai tun farko sai da ya tun.
Sai auren na gaba insha Allah shine auren Hawwa Abdul Malik Mahmud, wanda Alhaji Kawo Shehu Damina zai aure da ita. Wanda zai aure ta kuma shine Abdullahi Musa Abdullahi, wanda shi kuma Sanata Shehu Buba Umar zai karɓa masa aure. Dan Alhaji Kawo. Auren gaba shine auren Hajar Ibrahim, wanda Alhaji Yakubu Muhammad zai aure da ita. Shi ko mai auren ta shine Shu'aibu Tijjani Shu'aibu. Alhaji Muktar Shu'aibu shine mai karɓa masa auren. Alhaji Yakubu Muhammad wanda zai aure da Hajar Ibrahim na kusa.
Yana kusa.
Abdullahi Isa da kuma wakilin Bashiru Ilyasu Adam Ahmad. Har ila yau muna neman wakilin waliyin Ruqayya Sani Dawawa da Ahmad Muhammad Ila Ma'abu. Wakilin Abdullahi Kuyi Musa da Tahir da Dauda Abdullahi Guda. Har ila yau da wakilin waliyin Aisha Sulaiman Hamza Sabo Kana. Wakilin Muhammad Lawal Abdulkarim.
To sai Alhaji Umar Muktar Shu'aibu shine mun gashi. Alhaji Umar Muktar Shu'aibu na kusa. Shi ma ba nan zan je aure na gaba kafin su zo sai a auren gaba shine auren Ummu Kulsum Adamu. Muhammad Nasir A. Burga shine mai aure da ita.
Na Muhammad.
Wanda Nasiru ba Nuruddin Umar sai aure ta, Malam Idris shine mai gaba auren. Muhammad Nasir A. Burga na kusa.
Muhammad.
Muhammad Nasir A. Burga. Kar mu manta ba, auren kashi biyu ne, akwai wanda yanzu aka faɗa da suka can baya. Sai akwai Malam Idris shine mai aure, mai gaban auren Nuruddin. Malam duka wayannan aure da guda biyu banda malam sauran su haɗu ba.
Bariya.
Ɗaya ne ma na Hajar shine mai aure da ita yana nan amma sauran ba.
Wani fa ya zo ba ya san
Eh, kamar da karɓar ne kuwa kai mai aure ne. Su ne matsalar masu ɓangare ɗaya ne ke.
Duka.
Eh, ina neman Shehu Buba ko wakilin su. Shehu Buba ko wakilin su. Shi ne mai karɓar.
Ko wanda ango ya wakilta, ba wanda wakilin ango ya wakilta.
Eh, to kuma ko wanda wakilin ango, ai wanda ango ya wakilta.
Wakili na ɗaya ko na biyu, amma dai wakilin wakili.
Eh. Eh, gaskiya. Alhaji Sai kuma Shehu Buba.
Sake kiran su. Shi wannan na Aisha ta riga gani. Ɗaya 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 wata kila wani ya ji nasa.
Na ƙarshen ne ma zan sake maimaita. Auren Ummu Kulsum Adamu wanda Muhammad Nasir iya fuska. To sai kuma Malam Idris ya karɓa auren Nuruddin Umar. Malam Idris ya karɓa Nuruddin Umar za a sa a kanan ma ya zauna a nan bai zo ba. Bai zo ba da malam ya za a yi.
A sake kira mana.
Bari sake maimaita.
Ruwa da
Auren Hawwa Abdulmalik Mahmud wanda wali ta wali yana nan a gaban su. Sai Shu'aibu Tijjani Shu'aibu shi ne mai auren ta. Mai karɓa masa Alhaji Muktar Shu'aibu. Muna neman Alhaji Muktar Shu'aibu da
Alhaji Muktar Shu'aibu ga mai bayarwa.
Yana nan masallaci ne ko yana kan hanya na zuwa? To malam da Allah ya
A buɗa musu shi.
Sai an toshe hanyar. Wani yana nan ma da yake hanyar ya shiga.
Samu zuri wuri ana za mu abin zai isa wurin kai.
Alhaji Muktar.
Bismillah.
Eh, saboda wannan audio din wannan NTA bai da ya zauna nan kawai da
Wanne ne a ciki?
Eh, Alhaji Muktar, zauna a nan kawai, za mu miƙo ma zauna a nan.
Ba ni ko.
Ga me ba ka auren. A'a, eh, haƙuri. Za ka zai ka samu zama. Haƙuri na kawai, haƙuri na kawai. Alhaji, ya haƙuri, taso, tashi na, zauna. Zauna. Alhaji, ga wanda zai aure yarka, wanda yake wakilcin mai auren yarka.
Shi ne wakilin ango.
Ah, Shu'aibu Tijjani Shu'aibu shi ne mai auren yarinyar. Ga mai ba mai karɓa masa aure.
Waye waye? Lafiya.
Eh, shi zai wakilci ba da wakilcin sanata.
Shu'aibu.
Okay.
Tijjani Shu'aibu. Wace ce
Malik
A to kaga ba.
A wasu ba.
Hawwa'u ce wannan.
Hajara ne mai to akwai to shi kuma da halin mun
Shi wannan waye zai ba shi?
Hajara shi Alhaji Yakubu Muhammad ya zo, shi ma shi ne ya okay, shi ne magana ka ya haƙuri. To malam, ga wanda zai baka auren ya malam, bismillah.
A'a, maimaita dai tukun kar mu daɗe.
Gaskiya.
Yawa, ka maimaita. Ka maimaita dai.
Zan sake maimaita.
Ango abin ango.
Auren da yanzu zan daura da sake maimaita. Auren Hajar Ibrahim wanda Alhaji Yakubu Muhammad zai aure da ita.
Na Alhaji Yakubu Muhammad.
Ko? Sai kuma ya karɓa masa wanda an wanda shi ne Tijjani Shu'aib, Sabi Tijjani Shu'aib, Alhaji Mukhtar Shu'aib shi ne kuma ya karɓa masa. Ya haɗu.
Shi kenan.
Eh, kuma kai da wani.
A sai kai mana bayanin kanka da kuma wanda kake wakilta. Ai wanda kake walittaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
A waliyin Hajara.
Hajar Ibrahim.
Hajara Ibrahim.
Eh, sai na ma yaron ka auren Hajar Ibrahim.
Zai faɗi sunansa.
Sunan ka da kuma aikin da kuma yana
Na'am.
Na.
Ina nema wa ɗan uwana auren Hajara da suna Shu'aibu Tijjani Shu'aibu.
Na'am.
Na.
Sadaki.
₦150,000.
An bayar? A'a, ba nan ake bayarwa ba. Sai dai ku shiga ɗaki a baku ko kuma ku fita ku je
Ba su karɓa ne. Ba su karɓa ga zahiri na.
Ba sai ka tsaya kan gari.
Yawwa.
Ko daga baka baya.
Shi ma sai inda ya ba.
To, ba shi ya ba ka da auren ne.
Sai ka aurar da ita.
Shu'aibu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد. Ni ne Yakubu Muhammad Auren Tijjani Shu'aibu Tijjani na auren masa
Na'am, sadaki. Masha Allah.
Sai ka karɓa masa. Alhamdulillah. To wannan aure ma tsakanin Hajara da Shu'aibu Tijjani, shi ma abin da ya ɗauki gwargwadon sigan magabatan su, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Sai mu je na gaba.
Zan sake maimaita auren Hawwa'u Abdulmalik Mahmud, wanda Alhaji Kawo Shehu da Jami'ar zai aure da ita, wa Abdullahi Musa Abdullahi, kuma muna tare Shehu Buba Umar shine zai karɓi auren. Ga shi na yi.
An riga an yi.
Sai ku ɗau yawa.
Yawa. Ga wuri na.
To, masha Allah, malam Mubarak. Allah sai ya
A
Duk wata nan
tunda har ka shigo sai ka tafi wato waye ɗaya ne.
Ga shi nan. Da shi kawo Shehu.
To bismillah ba shi. Eh.
Auren Hawwa'u Abdulmalik Mahmud.
Shi ne
Shi ne mai aurarwa.
Wace ce?
Abdullahi Musa Abdullahi shi ne wanda shi sanata ne.
Musa Abdullahi.
Shi ne yaron. Abdullahi Musa Abdullahi shi ne ya ce za ta wani. Ga kuma waliyin yarinyar za ta rawa.
Bika ne?
Eh.
Da gida ne.
To, kada ni bayani.
Sunana Kawo Shehu Biliya.
Na'am.
Ni ne waliyin Hawwa'u Abdulmalik.
Hawwa'u.
Hawwa'u Abdulmalik.
Na'am.
Sunana Shehu Umar, kuma ni ne wakilin Abdullahi Abdullahi Umar. Shi wanda ya bani wancan ɗansa kuma ba ne gare ni. Daga gari ɗaya muka fito, shirye-shiryen auren kome na kuma ce ta da zuwa zamanin. Alhamdulillah.
Yanzu ka nema masa auren.
Ni ne wakilinsa a
Abdullahi Musa Abdullahi. Auren Hawwa'u Abdulmalik. Na. Sadaki. Na. Shi ke. Auren Hawwa'u. Sadaki.
Sai ka ba shi
Auren.
Na aurarwa Hawwa'u wa Abdullahi.
wa Abdullahi Musa.
Sadaki ne.
To jama'a, wannan aure ma tsakanin Hawwa'u da Abdullahi Musa an kammala shi da wurin sigan magabatan su.
Sai auren Ummu Kulsum Adamu, wanda wali da yana nan already, Muhammad Nasir ya burka, wanda zai karɓi auren shi ne Malam Idris. Malam Idris na kusa.
Na Malam Idris.
Ya karɓa ba auren
Na Malam Idris.
Ga shi nan. Ga wata nan ma.
Kai ne mai karɓar auren Nuru.
Eh.
To bismillah.
Shigo ta shigo. Wata yawa zauna a kan guyan da mai
Ci gaba.
Yawa
na kushe
Kada ka zauna a cinye malam.
A yayi ba komai.
Wani
Wani mace.
Shi ne gaban auren ga wani
Ga wani.
Da dalili ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Ni ne Nasir Ahmad Burga, wali Ummu Kulthum Adamu.
To an baka sadaki.
Eh, an bani sadaki 150,000.
Ka sa baki.
Sunanka?
Wakilin
Wakilin
Eh,
na
na'am.
Ka nema
Ka nema masa.
Yawa auren Ummu Kulsum.
A bisa
Bisa sadaki. Masha Allah, ba shi aure.
Ya aurarwa.
Na aurar da Ummu Kulthum Adamu wa ɗanka Nuruddin Umar bisa sadaki 150,000.
Bisa sadaki. Allah ba musu. Masha Allah. To sai ku koma.
Yanzu
Mala
an gama ne?
Ba shi sai addu'a.
To karanta gaba ɗaya.
Ka karanta su gaba ɗaya.
Eh.
Wani Aishatu Abdullahi Mahmud, wani Hawa Mahmud ya ba da aurensa wa wakilin Abdullahi Musa sadaki naira 150,000. Wani Hajar Ibrahim ya aure da ita ta wani Shu'aibu sadaki naira 150,000. Wani Umar Hussein ya aure da ita wa Nuruddin wakilinsa sadaki naira 150,000. Wani Rukayya Abdullahi ya aure da ita wa Hussein Ilyasu sadaki naira 200,000. Wani Rukayya Sani Gamawa ya aure da ita wa Abdullahi Rufi Musa sadaki naira 200,000. Tsawon wakilinsa wani Aishatu Sulaiman Musa ya aure da ita wa Muhammad Lawal tsawon wakilinsa shi ma sadaki naira 200,000. Duka waɗannan auren biyu guda bakwai tabbatar da ɗaura su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda kuka ji daga bakin shi sakataren aure cewa wayannan auren da guda bakwai gwargwadon sigan da suka gabata, duka waɗannan mata sun bar mata mazajen da suka turo wakilansu. To ga wayannan aure Allah ya albarkace shi da manya-manyan malaman mu, har ma na rasa waye zai mana, amma dai zan kai wajen Farfesa a Rijiyar Lemo ko kuma abin da Birnin Kudu, don haka a tsakaninsu sai su daidaita. Yawwa, yawa, sai ku daidaita.
Na.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
Ne da za a gina rayuwa ta addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka yadda waɗannan bayan Allah suka amince suka auri junansu bisa soyayya kuma bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da soyayya tsakanin su har ƙarshen rayuwarsu.
Amin.
Allah kuma ka tabbatar da su akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa wannan aure ya zama sababi ne na ƙarfafar zumunci tsakanin wanda suka ba da wanda suka karɓa.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka duk wani abin alheri da wani mai aure ke so a aurensa, Allah ka ba su.
Amin.
Duk wani abin sharri da wani mai aure ke gudu a same shi a aurensa, Allah ka kaɗe musu.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير.
Amin.
اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Bari mu ɗan samu shot a nan da Allah. Duk wanda ya fito za mu gan shi. A'a. Ka san an kuka sa wannan abubuwan ku ba wanda zai gane ku.
Da muga da masu.
Haka mu da ayyuka.
Na jarmai.
Gashi nan, gashi nan. Jarumi. Zo. Ga ango.
Kai da ango? Sunanka? To, masha Allah, to Allah ya sanya albarka. Barakallahu lakum wa baraka alaikum.
Zai motan yana ta ina ne? Motan prof. Yana ta ina?
Kowa ne mai da hankali da aljihunsa. Kowa mai da hankali da aljihunsa. Kai ka sake komawa ɗan majalisar tarayya, godiya. Sarkin alhazan Bauchi, na gode.
Assalamu alaikum. Kun cinye hadda nan.
Ana jin.
Yanzu sarki. Yaro. Yaro. Yaro.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Malam, mun gode ƙwarai.
Kowa in ya zo sai ya tsaya ne.
Kowa hankali da wayansa ba.
Allah ya barik Allah ya barik.
Ina bayan.
Wajen
Kai daga yan gefe da
Allah
daga.
An samu.
جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina wa ilahirin wanda suka samu halarta wannan bigire mai albarka, Masjidun Rahma a nan birnin Bauchi, gaisuwa irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin ni'ima da falala, wanda ya ba mu damar haɗuwa da ku a wannan yammaci na yini mai albarka, yinin Juma'a, wato 9 ga watan 10 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace kuma da 10 ɗin ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu ne a wannan majalisi da a da aka saba karantar da sunnar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga cikin karatun littafi mafi inganci bayan littafin Allah, Sahihul Bukhari, wanda ɗaya daga cikin malamai shahararru bajimai masu karantar da sunnar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam a nan birnin Bauchi da jihar Bauchi da Najeriya da ma wajenta baki ɗaya yake karantarwa, wato a Sheikh Dr. Abu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina, hafizahullahu wa ra'ah. Ya saba gabatar da darasi a nan a daidai wannan lokaci, to sai kuma Allah ya sa aka yi katari da ranar ta dace da ziyarar manya-manyan malamai Daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu da ba wajenta, daga cikin 'yan uwa da abokai cikin addini da aƙida da da'awa da manhaji, suke tururuwar zuwa wannan gari na Bauchi domin halartar aure da shi kansa Abu Aisha ɗin zai yi wa ita Aisha ɗin, wanda da yardar Allah za a shaida wannan aure gobe Asabat da safe ƙarfe 11 a babban masallaci cibiyar sunna ta nan jihar Bauchi, masallacin Gwallaga. To ganin cewa Allah ya albarkaci garin namu da zuwan malamai, sai muka ga za mu ware yau da gobe ɗin mu ci moriyar waɗannan malamai, abinda suka saba karantarwa a garuruwansu daban-daban, su zo mu haɗu mu amfanar da juna, mu ji daga gare su, al'ummar mu su ji daga gare su a kusa yayin da suka saba ji daga gare su daga nesa. Wannan dama ce da muka samu wadda za mu girbe ta. To kuma tunda malaman da za su zo, wasu za su iso yau, waɗansu za su iso gobe, waɗansu su riga sun iso a jiya, to sai muka ce za mu ware yau da gobe da yardar Allah domin yin karatuttuka akan maudu'ai masu muhimmanci waɗanda suka shafi al'ummar mu da kuma addininmu. Da ni da sauran 'yan uwa da abokai waɗanda muke matsayin manyan abokai na shi uban amarya, mun tsara cewa mun zaɓi waɗansu jigajigan take guda biyu waɗanda su ne za su zama manyan abubuwan tattaunawa a tsakanin yau da gobe saboda amfanin da yake cikinsu. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka yi taro irin wannan a baya na auren wasu daga cikin 'ya'yanmu, mun yi amfani da damar sai mu ɗauki wani maudu'i babba, sai ya zama kowa idan ya zo magana a kai akan wannan zai yi. To yau kuma mun ware da yardar Allah za mu yi magana akan maudu'ai da suke jibanci haɗin kai da kuma ‘yan uwantaka a tsakanin musulmi a addinin musulunci. Wannan yana daga cikin abin da muke buƙata ƙwarai da gaske, a koyaushe mu riƙa yawan tattauna shi, muna ƙarewa juna nasiha a kai, saboda mu ƙarfafa wannan ‘yan uwantaka da fahimtar juna da ƙaunar juna da taimakon juna a tsakaninmu. Gobe kuma da yardar Allah sai muka ce za mu sake tsuke bakin aljihun wannan maudu'i, sai ya zama ‘yan uwantaka ɗin ce da ƙaunar juna da taimakon juna, amma a shi kuma ba a kan gama garin mutane kawai ba, a'a, a tsakanin su malamai masu da'awa, musamman kuma yadda za a taimaki juna da haɗin kai da juna da fahimtar juna akan abin da ya shafi cicciɓar wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bar mana amanar ta, ta yadda za mu yi aiki tare da fahimtar juna da gaskata juna da ƙarfafar juna domin mu fahimtar da al'ummar mu sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addinin Allah. Don haka dai a yau za ku saurara daga malamai.
Saboda haka wannan maudu'i mai muhimmanci a yau, da yardar Allah malamai ɗaya bayan ɗaya kowa zai zo ya ƙare mu da abin da ya sawwaka daga gare shi akan yadda za mu ƙarfafa dangantaka ta ‘yan uwantaka a tsakaninmu mu al'umman musulmi. Don haka ni iyaka da jawabina shine in buɗe wannan zama, sannan in miƙa abin magana ga wanda zai riƙa gabatarwa kuma ya zama jagoran zaman gaba ɗaya, wato fadilatu Sheikh Dr. Abu Hibatillah Uthman ibn Ibrahim ibn Sulaiman Algiyadawi. Kafin nan mun saurari ayoyin Alƙur'ani daga sauti jauhari daga ɗaya daga cikin tsofin malaman Alƙur'ani a nan Bauchi, abokin takarana na musabaka wanda ya buge ni a shekara ta 1992 da kuma da 93. Mun yi takara da shi a musabaka a Bauchi Local Government, kuma duka yayi na ɗaya nayi na biyu. Har yau kuma ina ji cewa shine na ɗaya ni ne na biyu, don daga baya ban zo na ka da shi ba. Allah ya ƙara albarka Malam Rabiu, Allah kuma ya bamu albarkar Alƙur'ani. Yanzu zan bi abin magana ga Dr. Usman domin ya ci gaba da jagoranta ya kuma fara kira mana malamai, sai mu amfana da abin da za mu ji daga gare su. Tafaddal. To haka za ka yi? Za ka yi da Hausa ke. Bismillah. Ce yanzu 7:15 aka fara. Za mu tsaya. Bari kira sakatare na girma sakatare. Muna tattaunawa a kan ƙarfe nawa ya kamata mu haddade lokacin da za mu tashi. Kuma sai an jira sakatare da ni ba kila yau ne wata abu ƙarfe nawa ya kamata mu ƙarfe 7.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma, unguwar Wunti a cikin garin Bauchi, kamar yadda shugaban kwamitin wa'azi na auren 'yarmu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina ya gabatar, Farfesa Mansur Isa Yalwa Esquire. Wa'azi ne da muka shirya ce saboda munasabar wannan auren wannan ya tamu. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala wa'azi ne gagarumin wa'azi kamar yadda muka sanar, domin malamai suna nan suna shigowa suna hanya. A duk wanda ya ji sanarwa ya ji malamai da yawa, kuma in Allah ya yarda waɗannan malaman duk wanda bai yi magana yau ba, to in Allah ya yarda gobe zai yi. Kuma mun san cewa in Allah ya yarda duk wanda ya buɗe baki to akwai wani alkhairi da zai faɗa mana wanda zai mana amfani. Fatan mu Allah Maɗaukaki ya sa duk abin da za a faɗa mana mai amfani, Allah sa mai amfani da shi. Zan gabatar da wani malami bako-bako ɗan gari-gari, rena kama ka gagayya, in ka gan shi kaman ƙarami amma babba ne. To ko ba komai da ni kakana ne, kaga wanda yi jika da ni ka san ba ƙarami ba ne ko? Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, alƙalin kotun shari'ar musulunci a Sheikh Alƙadi Abubakar Musa Giyaɗe, kai ne za ka zama miftahu khairin a cikin wannan majalisi namu, da 'yan mintocinka 'yan kaɗan, yadda kake 'yan kaɗan haka zan baka 'yan mintoci, mintocinka 10.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله قائد الجر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ba da sanarwa kamar yadda a yanzu ma shugaban wannan zama da kuma mai gabatarwa sun ambata cewa muna da malamai da yawa za su gabatar da nasiha a wannan majalisi yau da gobe. To ana jiran a ga malamai kuma sai aka gani. Lallai akwai abin mamaki. To kamar yadda yake ni kakansa ne ya gabatar da ni ne don almara, amma malamai suna zuwa insha Allah ta'ala za su gabatar da nasiha. Shugaban wannan taro Professor Mansur Isa Yalwa ya ba mu wato wani jigo cewa za a gabatar da wannan nasiha akan abin da ya shafi uwantaka da kuma dangantaka ta musulunci. A gaskiyar magana maudu'i ne mai girma kuma ƙalubale ne a gare mu yau mu musulmai. Laruri ne a ce mun ji har cikin zukatanmu cewa mu abu ɗaya ne, wannan laruri ne. Musulunci ya kiraye mu zuwa ga mu zama abu ɗaya, mu dunkule. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mummunai ‘yan uwan juna ne. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
Mummunai maza da mummunai mata sashinsu masoya sashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mumini da mumini dan uwansa kamar gini ne, sashinsa ne yake ɗaure sashi. Innamal mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasadil wahidi idha ishtaka minhu 'udwun tada'a sa'irul jasadi bisahri wal humma. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mummunai a tsakaninsu kamar gangar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ta koka a jikin gangar jiki, to sai sauran gangar jiki ma ya ɗauki ciyo da kuma tsiwa. Wannan ta fiskar umarni. In kun kula, musulunci ta fiskar hani shi ma ya zo da uslubi daban-daban, abubuwan da za su jawo a ce mun rabu. Wannan ya sa aka hana wasu nau'i na cinikayya, saboda kar wannan hulɗa ta raba wannan dangantaka. Aka hana wani ya yi nema akan neman ɗan uwansa, aka hana wani ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, kar wani ya sayar akan sayarwan ɗan uwansa, kar wani ya cuci wani a wajen sayarwa ko ya yaudare shi. Sannan kuma aka hane mu fushi da juna, juyawa juna baya, aka hane mu hassada wa juna da ƙyashi wa juna, aka hane mu giba, cin nama da annamimanci da sauran munanan ɗabi'u wadda suke kaiwa zuwa ga rabuwar kayuwa. Duka ba don komai ba sai don mu dunkula mu zama abu ɗaya. A dunkule Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ce wasbiru. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa ma'aikin Allah da'a. Allah ce kar ku yi jayayya, domin idan kun yi jayayya to za ku yi rauni. Idan kun yi rauni kuma to kwarjininku zai tafi. Jayayya tana sanadin rauni, rauni yana tafiyar da kwarjini. Amma zama tare yana buƙatar haƙuri da juna, shi yasa Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Zo mu zauna, Bahaushe ya ce zo mu saba. To shi yasa ma Allah ya ce ku yi haƙuri. Da aka ce kar ku yi jayayya, za ku yi rauni. Idan kuka yi rauni za ku rasa kwarjininku, amma sai kun yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina da tawagar da Allah ya musu arzikin hijira, daga cikin manya-manyan ayyukan da ya fara gudanarwa a garin Madina shine ƙulla ‘yan uwantaka. Domin idan an samu wannan haɗin kan da wannan ‘yan uwantakar ta tabbata, to tafiyar za ta yi ƙarfi. Amma idan ba a samu ba, tafiyar za ta yi rauni. Shi yasa a siyasance duk wanda yake so ya yi shugabanci, to sai ya yi ƙoƙarin raba kan waɗanda yake shugabanta, to sai shugabancinsa ya yi ƙarfi. Amma idan waɗanda kake shugabanta kansu ɗaya, to shugabancinka zai yi rauni. Suna cewa farriq tasud, wai divide and rule. Ka raba kai, to sai ka samu damar isasshen shugabanci. ‘Yan uwa musulmi, abubuwa guda uku wato suna sabbaba mana wannan mummunan hali da ake guje mana mu samu kanmu a kai na rabuwar kayuwa. Abubuwa guda uku. Abu na farko, raunin addini. Raunin addini. Abu na biyu, kwaɗayi da son zuciya. Abu na uku, siyasa. Duk lokacin da muke nesa da addini, Da karantarwar addini, to za mu samu rauni kuma za mu yi nesa da junanmu. Saboda addini shine yake kira zuwa ga haɗin kan da uslubi daban-daban, kuma yake hana rabuwar kai da kuma sabubban rabuwar kai ta hanyoyi daban-daban. Wanda ya nesa da addini zai rasa tsoron Allah da zai aiwatar da haɗin kan. Sannan kuma wanda ya nesa da addini zai rasa ilimi, ƙarshe ma bai san abin da yake sanadin haɗin kai da abin da yake sanadin rabuwar kai ba. To nesa da addini kuma yana daga cikin munanan halayen da muka samu kanmu a ciki yanzu. Ilimin addini daban, riko da addini daban. Yanzu ka iya cewa ilimin addini yanzu ya yaɗu, ya yawaita ta fiskoki daban-daban. Hanyoyin saninsa kuma sun sauƙaƙa, masanansa kuma sun yawaita, amma tamassuki, riko da shi, irin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi riko da shi, har Allah Maɗaukakin sarki ya lallashi annabinsa da haɗin kan sahabbai tare da dukkan ƙalubalen da yake fuskanta. Allah ta'ala ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allahu huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Allah ta'ala ya ce idan kafiran nan suna ƙoƙarin su yaudarar da kai, su yaudare ka, su cutar da kai ne, to Allah ya isan maka. Allah ya isan maka da mala'iku, ya isan maka daga sama. Huwa allazi ayyadaka. Allah shine wanda ya karfafe ka bi nasrihi wa bil mu'minin, da taimako na musamman daga gare shi da kuma gudumawar da ya baka na mummunai. Kun ga mu ɗin nan yanzu insha Allahu ta'ala, in Allah ya so mu ɗin nan mu ne muminai. To waɗanda suke a irin wannan matsayin a wancan lokacin da su Allah yake lallashinsa a wannan ayar, cewa Allah ya ƙarfafe shi da su. Wato ka iya cewa mu ɗin nan yanzu mu ne gatar wannan addinin, mu ne gatar masu karantar da wannan addinin, mu ne gatar junanmu, mu ne ƙarfin. Amma ta yaya ƙarfin zai zo? Sai an samu haɗin kai. Shi yasa Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Ba haka kawai dan kuna mummunai ne sai ku zama masu ƙarfi ba, sai an samu haɗin kai. Da haka sai Allah yake lallashin annabi cewa ga mummunai nan, Allah ya ƙarfafe ka da su domin ku ya haɗa kansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da duk abin da ke ban ƙasar nan zaka ciyar da shi, zaka ɓatar da shi, ka halakar da shi, don ka tattara su su zama abu ɗaya, su ji su abu guda ɗaya, ma allafta baina qulubihim, ba zai iya haɗa maka kansu ba. Shi yasa za mu ce kenan ba mu da wani abu da zai haɗa kanmu kamar musulunci. Idan muka yi raunin sanin musulunci kuma to mun ɗauki hanyar rabuwa. Mu tsayi wajen riko da wannan addini. Muna shagala da karatu, da zuwa wurin karatu babu laifi, da sauraron karatuka babu laifi, amma tsakani da Allah ta masuki yayi karanci. Sannan abu na biyu, son zuciya. Gaskiya muna da kwaɗayi da son zuciya da yawa. Barayi sun yawa a cikinmu, maha'inta sun yawa a cikinmu, yancin hanci da rashawa, marowata masu ci su kaɗai, su sha su kaɗai sun yawa, mahandama, tururuwa jidiba don kici ba sun yi yawa a cikinmu. Ana talauci, mawadata da yawa ba su damu ba, su ɗaga kai sun kalla ba. To wannan son zuciyar da kwaɗayin da muka kintsa a cikin zukatan ba haka sahabbai suka rayuwa, kuma zai haifar da rubuwar kai. Na ƙarshe, na uku, siyasa. Siyasa kuma tun da can, tun a baya, siyasa tana tasiri wajen rarrabuwa. Duk wanda ya karanci siyasa, wanda ya karanci shugabanci, tun naɗa Sayyidina Abubakar sai da aka samu rabuwar kai saboda sha'anin siyasa. To duk wanda bai yi hattara ba, to siyasa mai tsafta irin ta wancan lokacin ma kenan, balle siyasa irin wannan lokacin wanda rukunanta ƙarya da cin amana da ha'inci da gashi nan dai da gashi nan dai.
To ire-iren waɗannan abubuwan annoba ce, sai mun san yadda za mu fuskance su. Malamai suna zuwa insha Allah ta'ala, wala Allah za su baje kolin wannan maudu'in gwargwadon baiwa da ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa kowa, kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu za mu amfana, kuma amfanin ilimi aiki da shi. Allah ka amfanar da mu abin da ka ilmantar da mu, ka ilmantar da mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alqadi Abubakar Musa Giyaɗe, Allah Maɗaukaki ya saka maka da alkhairi. Kun ji dai irin wa'azin da malam ya zazzaga mana, amma ta shi ba malami ba ne, malaman suna zuwa. To Allah kawo mana malaman lafiya. A bayana akwai bakin malamai na sun kuna gani. Akwai Professor Muhammad Muslim Ibrahim yana nan a baya. Akwai a Sheikh Muhammad Salisu Garba daga Difa, Jamhuriyar Nijar, shi ma yana nan ta bayana. Akwai Dr. Ibrahim Umar, shi ma daga Difa, Jamhuriyar Nijar, shi ma yana bayana. Akwai kuma 'yan gida, duk kuna ganin su. To kafin dai har yanzu mu kira bakin, har yanzu za mu sake kiran wani ɗan gida. Yanzu nan ina fita ɗin nan ake wani labarin cewa Dr. Ibrahim Abdullahi Umar Rijiyar Lemo yana dab da shigowa masallacin nan. Malam Lawan Abubakar Triumph yana dab da shigowa masallacin nan. Sannan akwai Barista Ishaq Ishaq, shi ma yana dab da shigowa masallacin nan. Akwai yan uwa suna nan akan hanya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu zan kira shahararren malamin hadithin nan, al-muhaddith a Sheikh Doktor. Waye muhaddith? Yanzu an ci al-muhaddith a Najeriya kawai guda ɗaya ne, ko ba shi ba ne? A Doktor Shu'aib Abubakar Idris. Ya isa ko? To wale ya ce ya isa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara haduwan mu wannan dare, daren 10 wato ga watan Rajab shekara ta 1446 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2025 na miladiyan Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci Masjidur Rahma don munasaban wannan aure na ƴarmu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina, wadda aka haɗa wannan faɗakarwa don mu kari junanmu akan abin da ya shafi addini da rayuwa, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sharan fage muke yi kafin waɗanda za su zo su baje koli su gaya mana, su karantar da mu insha Allah ta'ala kan wannan maudu'i da aka ce za a yi magana a kansa, za a tattauna a kansa. Allah Ubangiji ta'ala ya buɗe zukatanmu, ya sa abin da za mu ji ya amfane mu duniya da lahira.
Tare da bin matakai na gaisuwa da girmamawa ga bakinmu da shugaban wannan zama, abinda nake so na yi sokaci a kansa, watakila hadisi ɗaya zai jagoranci wannan tattaunawa ɗin wadda yake da alaƙa da wannan maudu'i. Wannan hadisi kuma ya tabbata Bukhari da Muslim. Shine hadisi Abdullahi bin Umar wanda ya zo a riwayan Imamu Muslim shi kaɗai, hadisin Abi Huraira. Hadisin Abi Huraira wanda shine Imamu Nawawi ya saka a cikin Arba'unan Nawawiyya. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake fassara mana wannan maudu'i na ‘yan uwantaka. Da yake cewa daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Ya ce annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da wannan ya yi daidai da faɗin Allah innamal mu'minuna ikhwa. Saboda idan an yi itlaƙin mumini a wuri ɗaya ba haɗa da musulmi ba, yana nufin mumini da musulmi duk sun shiga. A nan da ya ce innamal mu'minuna yashmalul muslim. Can inda ya ce al-muslimu, cikakken musulmi, ɗan uwan musulmi ne. Sai ya fassara me ake nufi da wannan ƴan uwantaka ɗin. Sai na farko ce la yadhlimu. Musulmi wanda yake ɗan uwa ne ga musulmi ba zai zalunce shi ba. Sai mu duba mu gani, akwai ƴan uwantaka a tsakaninmu? Mu ƴan uwan juna ne a musulunci? To shin muna zaluntan kawunanmu? Muna zaluntan ƴan uwanmu? In har kana da'awan kai musulmi ne kuma duk musulmi ɗan uwanka ne, to ka ji wannan, musulmi ɗan uwan musulmi la yazlimu, baya zaluntan ɗan uwansa musulmi. Ya zo a riwayan Imamu Muslim na wannan hadisin, hadisin Abi Huraira, baya wulakanta musulmi, wala ɗan uwansa musulmi, la yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Wanda ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda ya zo hadisin Mu'adh bin Anas al-Juhani, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kare musulmi daga munafiki, Allah zai turo da mala'ika ya kare fuskansa daga wuta ranar tashin alkiyama. Wanda ya faɗi wani abu akan musulmi da nufin ɓata shi, da nufin wulakanta shi, da nufin kaskantar da shi, wanda wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne, to Allah zai tsare shi a wata gada akan wutan jahannama ranar tashin alkiyama, ya tisiye shi cewa sai ya wanke ɗan uwansa ko ya tabbatar da wannan abin da yake jifansa da shi. Ya zo a riwayan Imam Tirmidhi hadisin Abi Darda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kare mutuncin musulmi, ya tsaya yana ganin za a ci mutuncin ɗan uwansa musulmi, bai san shi ba, bai taɓa haɗuwa da shi ba, amma ya ji cewa shi musulmi ne, inda ake son a ci mutuncinsa ya tsaya wajen ya kare shi a gurin, ya ce Allah zai kare fuskansa daga wutan jahannama ranar tashin alkiyama. Wanda akan wannan la yahqiruhu wala yakhdhulu. Ya tabbata har yanzu a sunan na Abi Dawud, Hadisin Jabir bin Abdullahi da Abi Talha bin Sahal al-Ansari, Allah ya ƙara masu yadda, suka ce annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya sinci kansa a gurin da ake cin mutuncin musulmi, ake wulaƙanta shi, kuma bai ba da wani gudunmawa wajen kare shi da taimaka masa ba, to shi kuma sakamakonsa sai Allah ya wulaƙanta shi, ya kaskanta shi a inda yake son a bashi kariya. Kenan kar ka ɗauka kare ɗan uwanka musulmi shi kakewa, kanka kakewa. Wanda ƙarshen hadisin annabin Allah ya ce duk mutumin da ya sinci kansa a inda ake wulaƙanta musulmi, ake cin mutuncinsa, ya kare shi, ya tsaya masa, to Allah sai ya tsaya masa a gurin da yake son a taimake shi. Wanda misali Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Alƙur'ani, lokacin da ya yi wannan baƙi na mala'iku suka zo gurinsa, ya tsorata da su, ya karɓe su a matsayin bakinsa, ya musu hidima, ya gaba su ci abin da ya musu hidima, ya tsorata. A ƙarshe bayan sun gaya masa ko su waye, suka ce an aiko su zuwa su hallaka mutanen Annabi Lut. Shikenan mutanen Annabi Lut mutanen banza ne, a je halaka su? A gurin ya tsaya don ya kare wanda ya san cewa ya cancanci a kare shi. Sai ce inna fiha luta. Ce ku ji waɗannan mala'iku ce akwai cikin mutanen Annabi Lut akwai Annabi Lut fa. Ya za a yi za ku je ku halaka su kuma akwai mutanen kirki, akwai mutumin kirki a cikinsu? Amma mu yau haka muke? Shin wannan almuslimu akhul muslim yana nan a tsakaninmu? Muna ƙoƙarin mu kare mutuncin ƴan uwanmu a inda ba sa nan, mu ji ana zagin su, ana cin mutuncin su, mu tsaya mu kare su. Annabi Ibrahim, inna fiha luta, suka tabbatar masa nahnu a'lamu biman fiha. Mu fa mun san da waɗanda suke ciki. Saboda haka ba gama gari za mu yi ba. Suka tabbatar masa da cewa ba za su shafi Annabi Lutu ba da wanda suka yi imani da shi. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Amma haka musulmi muke yau, haka muke da wannan ƴan uwantaka. Annabin Allah da ya ce la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu, ya ce at-taqwa hahuna. Wannan fa shine taqwa. Wannan ƴan uwantaka da kare ɗan uwanka da nesatan wulaƙanta shi da kaskanta shi, ya nuna cewa taqwa din a wannan aikin yake. Sai ya ce a riwayan Imamu Muslim, bi hasabi imri'in min sharri an yahqira akahu almuslim. Ya ishi mutum ya zama mai sharri wanda ba sama da shi, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. To lokaci yayi. Saboda haka a ƙarshe a wannan hadisin yake cewa al-muslimu ala al-muslim, kullul muslimi ala al-muslim haramun. Yace me? Damuhu wa maluhu wa irduhu. Idan muka kiyaye waɗannan abubuwa za mu zauna lafiya ko ba za mu zauna lafiya ba? Yan uwantaka za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba? Wannan kaɗan kenan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa malamin da za su zo su zazzaga mana abin da zai ƙarfafa mana dankon yan uwantaka a tsakaninmu da ƴan uwanmu ƴan Nijar. Ƴan uwa muke, kafin wani abu ya haɗa mu musulunci ya haɗa mu, kafin wani abu ya raba mu musulunci ya riga ya haɗa mu. Saboda ka ba abin da zai raba mu, ko da an yi ana ha maza ana ha mata, ba abin da zai raba mu. Sa'an nan muna kira ga ƴan uwa jagorori su ji tsoron Allah, musulunci yana gaba da komai. Allah Ubangiji ta'ala ya samu dace da wannan. Nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan aure da zai Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa gidan zaman su ne. Wanda suke da niyyan yi, Allah ya ba su. Wanda ba su gama cikawa ba, irin su doktor, su cika saura. Wanda suka cika kuma, Allah ya ba ta zaman lafiya.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Balaraban dan Fulani kenan. Ka san kullum na cewa duk ran da aka shirya musabaka, in dai ta hadisi ce, aka ce kowace kabila ta kawo tasu, to mu dai Fulani kamar ba da matsala. Allah ya saka da alkhairi shi. Kai tsaye ba zan yi taliki ba saboda yanayin lokaci da malamai. Za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu da Allah Maɗaukaki ba shi halartar wannan ƙasa tamu. Ya zo daga ƙasarmu mai albarka, ya zo ƙasarmu mai albarka. A Sheikh Muhammad Thalithu Garba Difa daga jamhuriyar Nijar. Akar makala fal tafaddal mashkuran wa ma'juran insha Allah. Amma ni ina ga wannan tsarin namu, Mala Adam, kamar za mu wannan kujerar kamar ta yi tsayi ne. Sai wannan abin yana in ya so ni wannan ta ishe ni ko? Eh, bari mu sani. Sorry. Kamar abin ya yi tsayi wannan wancan. Wannan ta yi tsayi ne. Na? To in mutum ya tsayi ba sautin sai ya nesa da shi.
Sai zama malam tana.
Yanzu dai sai malam ya tashi da ya zauna da malami.
A rage wannan.
To ga wata. Bari mun tafi ai ko?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Na? Ƙasa kuma?
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan ƙasa mai albarka, ba don komai ba sai don munasaba ta aure wanda za a gabatar gobe idan Allah ta'ala ya kai mu, wanda ɗiya ga ɗan uwa kuma malami Dr. Ibrahim Disina zai yi wa ɗiyarsa aure. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Hakikanin gaskiya abu ne mai wahala gaske a ce malamai sun gabata kuma a ce almajiri ya zo ya ce wani abu, kuma kasancewa ba da ni aka fara barantana in har da ce abin da suka ce in maimaita. ‘Yan uwa masu daraja, magana akan ‘yan uwantaka a addinin musulunci ana magana ne akan abin da da shi ne musulunci ya yi ƙarfi a lokacin da aka fi ƙarfin musulmai. ‘Yan uwantaka ta addini ita ce musulmai suna ‘yan kaɗan, a sanadiyyarta suka zamanto masu yawa, Allah ta'ala ya sa su kaɗan gina sun gagare su. A duk lokacin da musulmai za su haɗa kansu, to za ka yi mamakin yadda Allah zai sanya musu wani kwarjini da kuma wata haiba a cikin idanun waɗanda suke gaba da su. So da dama shaidan yakan zo ya yi ƙoƙarin raba abubuwan da shari'a ta haɗa, sannan kuma shaidanu daga cikin mutane su ma su kawo irin nasu tasu gudunmuwa. Yanda wasu suke ƙoƙarin su ga sun yaɗa alheri, haka za ka samu waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun yaɗa sharri. Fatan mu Allah ta'ala ya sanya alheri ya wanzu a cikin ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Yan uwantaka mu ta addinin musulunci Allah ta'ala ya ƙara haɓaka ta. Malami da ya gabata, al-muhaddis, ya yi bayani akan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa al-muslimu akhul muslim. Wannan kalma da ita kaɗai za mu tsaya a kanta, ya zama ina kallon ka cewa kai ɗan uwana ne, ba dan muna da dangantaka ta jini ba, tare da cewa akwai ta, dan duk inda za a je a ƙare, in aka je kakanka na 700 ya tsaya Annabi Adam, ni ma na 700 Annabi Adam zai tsaya. Sannan kuma ‘yan uwantaka ta zo da tafi kowace ƙarfi, ita ce ‘yan uwantaka ta addini. Da Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'minai ‘yan uwan juna ne. Yanda yau ba za ka cuci ɗan uwanka ba, ƙanin ko yayanka, to haka ake son wanda addini ɗaya haɗa ku ya zamanto ba za ka cuce shi ba.
Yanda yau idan sabga ta ɗan uwanka yaya ko ƙane ta taso zaka shiga ciki, haka ake so a ga ɗan uwanka musulmi wanda babu dangantakar ta jini ta kusa, amma dangantakar addini wadda ta zo ta hada ta riga ta mamaye wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana abubuwan da za su sa musulunci ya ƙarfi. A cikin wannan hadisin sai aka hana wasu abubuwa: la tabagadu wala tahasadu wala tanajasu wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu. Wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana ga baki ɗaya, idan da zai zamanto ba zan zalunce ka ba, ba za ka zalunce ni ba, za a zauna lafiya. Amma in zan zalunce ka ko kai ka zalunce ni, to wata rana zan yi ƙoƙarin intiƙami ko kai kai. Wanda kuma galiban ɗabi'a ɗan adam ce, duk wanda ya tashi ramuwa ba zai tsaya daidai abin da aka masa ba, sai ya yi ƙoƙarin ya nuna ma wancan nima na iya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu, musulmin kirki, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmai suka tsira da cutar hannunsa, ba zai cuce su ba. Wannan abubuwa guda biyu da zan kiyaye wa ƴan uwana musulmi, su ma su kiyaye mini, wallahi da an zauna lafiya. Da bakina ba zan yi wa ɗan uwana musulmi kage ba, ba zan yi masa ƙarya ba, ba zan masa sharri ba, ba zan zage sa ba, shi ma ba zai mun haka ba. Kage ba. In ya tashi yin magana a kaina zai faɗi abin da yake shine adalci, ni ma in na tashi magana a kan shi zan faɗi abin da yake shine adalci. In za mu irin wannan rayuwa, to za a zauna zaruwa ta me yake suna ta zama lafiya. Amma matsalar da ke da kwai, duk yanda kuke ganin jama'a sun taru a nan, ba wanda ya kawo su sai neman yarda Allah. To wallahi akwai waɗanda su kuma suke zama adadin su yafi wa'annan, su kuma ya za su yi su ga cewa sun cutar da bayin Allah. Sira ne tsakankanin ƙarya da gaskiya, wanda tunda Allah ta'ala ya turo manzanni suka zo, an zo ne dama don a gyara wata ɓanna da mutane suke tafiya a kanta. Ba maganar ƴan uwantaka ba, abokantaka ta gaskiya shine in na shiga matsatsi ka tuna da ni, ka tausaya mini, kai ma haka. Kuma ka'ida ce ta Ubangiji, ba wanda zai taimaki dan uwan shi sai Allah ya taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa muddin bawan nan zai taimaka wa dan uwan shi. Dan uwan nan ba magana kane ko yaya ba, ƴan uwantaka ake magana ta addini da ƴan uwantaka ta jini. Kalma ce mai faɗi wadda ta kumshi wannan gabaki ɗaya. A yau abin da mutane suke doka, ana ɗora alwala wal bara akan wasu abubuwa waɗanda suke ba su da asali a addini. So da ƙi, ina son wane saboda jam'iyyar mu ɗaya, rana ɗaya ya ga dama ya bar wannan jam'iyyar. Ina son wane saboda ƙasar mu ɗaya, ba mamaki kakanninmu ba su ma san cewa ina ne Nijar ba, ina ne Najeriya. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk iyakan nan da ake cewa in ka zo ko a ƙasa ba za ka ga iyakar ba. Su waɗanda suka shata sun sani. Da GPS in aka sa za a ce nan Najeriya ne. Kun sa abin da zai baku mamaki? Akwai ƙauyen da yake rabin shi Nijar ne, rabin shi Najeriya ne. Ɗan Najeriya in ya shigo ba za ka ga Najeriya, in ya shiga Nijar ba za ka ga Najeriya a jikin shi ba. Haka ɗan Nijar in ya shigo ba za ka ga wani abu a jikin shi ba. Dan Allah jama'a, inda ba an ce ni ɗan Nijar ne ba, in na shigo kawai na ce assalamu alaikum, zai bambanta ni da malam? Magana ta domin Allah fa. Yanzu malam aka ɗauke shi a jirgi helicopter aka je aka yi ƙasa ƙasa, ba wanda ya ga shigowar shi ya sauka, wane ne zai ce mai na fasfo ɗinka a Nijar? Yanda yake shigar nan haka muke shiga, yanda muke shigar nan haka kuke yi. Wannan fa shine asalin hatta da wai abin da zaka gani a zahiri haka ake tafiya. Auratayya a nan Bauchi, ni na san dan Bauchi wanda yake aure da 'yan Nijar. A Nijar na san haka. Dan Allah ba fata ake ba, in aka ce za a je Nijar yaƙi misali, shi wannan in ya ɗauki makami ina zashi, a gidan suwa zai je yaƙi? Sai ce mai gida wannan mai a hannunka? Ka san sai dai ce fartaya ce ko gona zashi. Shi ma wancan na Nijar wanda ya auro ina zashi? Wai wannan barantana dangantaka ta jini, to kuma ina ga uwa uba ita ce dangantaka ta addini. Wannan abubuwa galiban mutane suna faɗin su ne suna ƙoƙarin kamba masu, domin ɗabi'ar ɗan adam shine ma takarrara takarrara, abin da ya maimaitu zai tabbatu. A yau Malam Usman gashi nan, na tabbata kuna ganin kanshi babu ƙaho. Idan muka tsara mu bakwai, sai almuhaddis ya gamu da shi ya ce akar maka Allah lafiya, na ga hulaka ta daga, ya ce hula ta fai dan danna hatta haka shikenan ya wuce.
Ni ko muka sake haɗuwa a wani wuri, shi ce malam lahiya, hulan nan taka me same ta? Shi ma idan na uku in yi sai ya huda hulan ne gani me a cikin ta. Kuma ba abin da ya faru, mu ne muka zauna tsakanin muka tsara cewa mu kawo mishi wannan matsalar. To haka zaka ga ana ƙoƙarin sanya rigima tsakankanin wancan jihar da wancan jihar, kai a ƙasa ɗaya sai kaga tsakankanin al'umma da al'umma ana ƙoƙarin a sanya su. Kuma wallahi duk abin da ake so shine a sanya musulmai su yi rauni. Irin ka ji cewa malam ba dan uwana ba ne, kuma wannan yana daga cikin makircin da su turawa suka yi. Mu kiyaye ƴan uwa masu daraja, abin da sun zuba kuɗin su a tsawon shekaru ba su samu, bai kamata mu mu musu shi kyauta ba a yanzu. Sama da shekaru suna son su ga cewa ya za a yi a ce an samu rigima tsakankanin musulmi su a karan kawunansu, tsakankanin arewacin Najeriya da Niger ko na makamancin haka, ba su samu wannan damar ba. Yau kawai shikenan sai mu yi musu shi kyauta. Idan ma muka manta da komi, ai sai mu duba cewa yanzu halin da ake ciki fa ƴan uwa masu daraja, kamar yara ne babansu ya rasu ya bar musu gida, akwai wasu ɗakuna a waje. Sai wani yana so zai yi shago ko kanti, ya ce in an raba wannan ɗakin wanda yake ƙofa ni shi yake so, shi ma wancan shi yake, ya ce shi yake so. Ana cikin irin wannan halin sai wani zo da takardun shi ya ce ina ƙoƙarin ku bar gidan nan nan da sati 2 saboda gidan nawa ne. Inda hankali me ya kamata su yi? Su aje rigima su ko su tabbatar da cewa gidan ya zama nasu tukun a dawo a yi wannan rabe-rabe. Halin da muke ciki a yanzu, wanda muke ganin cewa abubuwa da ake ƙoƙarin a yaƙi addininmu da tarbiyyarmu da sauransu, su ya kamata mu yi ƙoƙarin mu ga mun gyara. Ba wani abu wanda yake ba zan ce baya da muhimmanci ba, amma wallahi duk abin da muke gani yana da muhimmanci a matsayin mu na musulmi bai kai muhimmanci addini ba. Kaga ƙasar nan da kake ganin ta, wallahi in za ka tsaya ka kare ta domin musulmai ne a cikin ta, wallahi kana da lada a wurin Allah. Haka ita ma Nijar. Amma bari in gaya maka, duk duniya babu garin da yake da mutunci ko daraja a wurin Allah irin ina, irin Makka. Amma annabi ya fifita addinin shi da aka hana shi, ya bar Makka, ya bar garin. Da a ce gari ake sawa a gaba, to da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ba tare da yayi ba. Amma yana ji yana gani, inda in kai sallah ake lillinkawa, ya bar wurin domin ya je ya addini shi. Addini ne kana iya yin shi a nan garin. Yau muka yi magariba, muka yi juma'a tare da ku, muka yi la'asar tare da ku, kuma ta karɓu bi iznillahi jalla wala. Haka muke fata. Ba wai dan ni dan Nijar ba ne a ce in tara ta sai na koma can yi. Ana yiwa wannan magana? Kaga na bar ƙasa amma kuma na zo da addini na. Haka dan Najeriya in zai je Nijar zai je da addinin shi kuma yayi a can. Babu ruwan wannan. Dama wanda ya tsara ya ce nan Nijar ne can Najeriya ne, ba Allah ba ne ba manzon shi ba ne. Kuma yanda ake azhar nan raka'a huɗu in ka je Nijar haka ake yin ta. To sai ka in ka dubi abubuwan da suka hada, ƴan uwa masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faɗi kalmomi guda uku bayan ya yi yaƙini da su, idan ya rasu Allah ta'ala sai a wannan ranar sai Allah ya yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasul, duk wanda ya gai wannan ya samu yarda Allah a matsayin shi da musulmi. Dan Allah a cikin mu da ƴan can da nan, domin ni a nan nake yanzu, waye bai yarda da Allah a matsayin abin bauta ba? Waye ba Annabi Muhammad ba ne manzon shi? Waye ba musulunci yake ba? To wa'annan abubuwan da suka hada shikenan sai wani abu ya zo ya raba. Wallahi za ka yi mamakin wani lokaci siyasa ko wani abu sai ta shigo. Kuma duk lura ku gani fa, duk rikicin 'yan siyasa ko na waje ko na cikin gida, ba ɗan siyasan da bai taɓa yin rigima da wani ba, kuma ba wanda ba su taɓa haɗewa ba aka yi maja. Lokacin da suka ware muna adawa, in suka haɗe mun haɗe. Don Allah wani irin tafiya ce jama'a. Kuma zama ne za su yi tsakaninsu, sun rabe kawai mun rabe, ba tunanin me ya raba su, sun haɗe mun haɗe, ba tunanin me ya haɗa su. Don Allah me wannan tafiyar ba za ta yi ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ƴan uwantaka, ba ƴan uwantaka ba, abokantaka. Masu hikima suka ce haqiqatu sadiqi tu'rafu inda diqi wa tukhbaru al-ikhwanu idza jafa az-zamanu la khayra fi ikha'in yakunu fi rakhai. Abokantaka ta gaskiya ana gane waye aboki na gaskiya in kunci ya zo. Wallahi kun nuna mana ƴan uwantaka ta gaskiya. Lokacin da ake rigimar za a kai hari ko ba za a kai ba, ƴan arewa kai tsaye suka tashi suka ce ba su yarda ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ba wai arewacin ba ne suke dubawa cewa Hassan ne a can, Usaini ne a nan. Haka ake tafiya. Amma duk wanda zai zo ya dubi wani saboda yana dan Najeriya ya zage shi, kun san hadarin abu? Ka gama zagin ka, ai ba sai na tsallaka za a kama ni ba, shi ma ya zage a can ba sai na tsallako za a kama ni ba. In ba a kama ka a can ba, ba a kama ka a nan ba, anya a gaban Allah ba za a kama ka ba. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne. Kuma babban abin da zai baka haushi, wani ya dubi malami ma ya zaga. Ba musulmi ba, malami.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane uku korewa ya ce ba sa tare da mu. Laysa minna man la yarham sagirana wala yuwaqqiru kabirana wala ya'lamu li alimina haqqahu. Baya tare da mu wanda baya tausayawa ƙarami a cikin mu, sawa'an ƙaramin nan a shekaru ko a matsayi. Sannan baya girman babba a cikin mu, sawa'an babban nan a shekaru ne ko a matsayi. Wala ya'lamu li alimina haqqahu, kuma bai san haƙƙin malami a cikin mu ba. Wanda a yau akwai wanda yanda zai iya duba ɗan tasha ya zaga, haka zai iya duba malami ya zaga. Wanda kuma a haka ho ba zai zagi abokin mahaifin shi ba. Shi kuma malami wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, magada annabawan. Dan Allah koda ba su ci alfarma kowa ba, bai kamata a ce sun ci alfarma wannan gado da suke da shi ba. Wannan alfarma bai kamata a ce sun ci ba. Abubuwa ne waɗanda zaka gani cewa a yau kaga wannan kyamarar da kake gani ta 100,000, wallahi so da dama a madadin mutum ya yi alheri da ita, wannan 100,000 sai saya ma kanshi wuta akan wannan. Da akwai wanda zaka iya zagin shi yayi ma Allah isan da za ta iya rusa ma rayuwarka gabaki ɗaya. Mu kiyaye, duk wanda zai zo ya nuna maka cewa mu daban ne su daban ne, sai ka ci gaskiya ne amma addinin mu ɗaya. Ƙasar mu ba ɗaya, sai ka ci gaskiya ne amma annabin mu ɗaya. Su Faransa ta yi renin su, mu kuma Ingila, sai ka ce haka ne amma musuluncin mu ɗaya. Su wa'annan a Nijar ma haka. Arkanin Islam ɗin nan guda iman guda shida da ake magana can haka ne, nan ma haka ne. Wadan Allah ku tsaya ku gaya mini menene bambancin can da nan. Kawai zai gaya ma cewa nan ana English officially, can kuma idan aka zo ana magana abin da ya shafi duk wata harka official za a yi ta ne da Faransanci. Shi ne kawai. Nan sun fi yawa, can kuma 'yan kaɗan ne. Amma ni dai ban ga bambancin ba, sai dai da yake yawo na kaɗan ne, ban ga bambancin ba. Ba maki in na ƙara gaba cikin Najeriya ko cikin Nijar in ga bambanci, amma ni ban gan shi ba. To akan menene adawa? Kun san matsalar da ke faruwa? Babu abin da yake sa al'umma ta dare gida biyu, mai ƙarfin ta ya zama mai rauni, masu yawan ta su zama ba kowa ba, irin rarrabuwa ta cikin gida. Andalus daula ce mai ƙarfi, sai da musulunci ya ƙarfi a ciki ya zamanto ta zama tana da kwarjini, kowa yana tsoro. Amma wallahi malam, da aka samu bambanci, wannan shugaban yana da adawa da wancan, wannan jihar suna da adawa da wancan, sai arna suka samu dama. Idan suka zo suka samu gari 10 a haɗa wuri ɗaya suna saɓani, sai su samu wannan sai su ce mu ba da ku muke ba, mun ga wancan dama ya kashe muku mutum uku, eh to da shi muke, ya za a yi akai zuwa gare shi? Sai ya nuna musu. Idan aka gama da shi sai a sake dawowa bayan wani lokaci sai a nuna wani, shi ma sai a gama da shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa in ka ji mutum yana alfahari da garin shi, ka tambaye shi ya ce ya mashiyan marihan yulhihi mawtinuhu abada himsin tagurrul mar'a awtan. Ya kai mai tahiya kana tinkaho da kasarka ko garinka ko na, ya ce in kana da tarihin ya aka yi hims ta faɗi, ya ce anya dan adam ya kamata ya rudu da gari gari bayan gari. Wa aina qurtubatu darul ulumi fa kam min alimin qad sama fiha lahu shan. Qurtuba da ake magana Imam Qurtubi, garin sai da ya zama ana kallon duk kowa yake cikin gari ba jahili a ciki. Ina garin yake? Masallatayya al'amari da ya kai ya dawo, masallaci yanda yau kuke saya a nan Najeriya ko a wasu, a hudda mi'izana a mayar da wurin yake suna kurwa ya yi ƙarfi, sai da ya kai masallatayya sun koma a matsayin coci-coci. Kuma wallahi ba abin da ya kawo wannan sai dai rarrabuwa. Rarrabuwa da ke tsakankanin musulmai ta haifar da Andalus ana ji ana gani, daula ta zo ta rushe, kuma ba wai ƙarfin su aka bi, a rarraba su aka yi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ana magana cewa ya zo rasuwa ya tara 'ya'yan shi sun kai su 10, ya ce kowa ya zo da asuwaki guda ɗaya. Da suka zo da asuwakin nan guda ɗaya sai ya haɗa ga baki ɗaya sai ya ɗaure, sai ya ce ina babba a cikin ku? Ya ce gani. Sai ya ce kawo. Sai ya ɗauko guda ɗaya sai ya ce ina ƙaramin cikin ku? Ya ce gani. Sai ya ce amshi karya. Yana kama sai karya. Ya ce wannan misali nake muku, ko bayan na bar duniya ku haɗa kanku, duk ƙarfin mai ƙarfi ba zai kai domin sun haɗu, kuma duk raunin mai rauni in kuka rabu zai karya kamar yadda ƙaramin ku ya karya wannan aswaki. Wannan ita ce rayuwar da ya kamata mu sanya a kanmu. Idan muka rarrabu ko a nan cikin gida Najeriya za mu samu matsala.
Akan makallahu. Wa'azi yayi wa'azi. Ga daɗi kuma lokacin ya ƙure tuntuni. Na rasa yadda in tsayar da kai. Duk inda na yi ƙoƙarin zan tsayar da shi sai in ji gabar da ya ɗauko ta fita baya daɗi. Na rasa yadda zan yi.
Allah ya saka da alkhairi akar bakar.
Na gode malam.
Minti 10 ne amma mala ya kusan minti 23 na kasa tsaye da shi. Zama ku ce Allahu Akbar. Malam wa'azi yayi daɗi. Allah madaukake saka da alkhairi.
Malam muna afu bai tsamani minti 10 ne ba gaskiya. Jazakumullahu khair. Nafa Allahu bikum.
Ah.